Ku yi haƙurin zama da junanku, ku yi haƙurin zama da junanku. Ango amarya duk ku buɗe kunnayenku, ina bayani gargaɗi nake gunku. Ku ɗau amana, kar ku yo faɗa junanku, zama na aure sai da haƙuri gunku. Da kun ɓata ku yi gyara kayanku. Yar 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 muna kiɗa, yar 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 mu rausaya, yar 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 muna kira. Ku yi haƙurin zama da junanku, ku yi haƙurin zama da junanku. Fage amarya yanzu na taho gunki, Hajjaji Aisha ki riƙo da angonki, ki yo biyayya gun mijinki angonki, ki bi shi sau da ƙafa ya baki haƙƙinki. Rabbi Allah kar ku yo faɗa da mijinki. Yar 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 muna kiɗa, yar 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 mu rausaya, yar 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 muna kira. Ku yi haƙurin zama da junanku, ku yi haƙurin zama da junanku. Ya Ali Baba sako kiɗa mu taka rawa, kowa da kowa sai ya rinka jujjuyawa, kuma ku zo mi rawa mu rinka cashewa. Wai su ma kiɗa suke, wai su ma kiɗa suke, ba sa yin irin na Hausawa, ba sa yin irin na Hausawa. Kai, kai! Yar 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 muna kiɗa, yar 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 mu rausaya, yar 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 ina kira. Ku yi haƙurin zama da junanku, ku yi haƙurin zama da junanku. To kai miji kai ma ina kira gunka, Ahmad Lauya sai ka buɗe kunnayenka, Ahmad Lauya sai ka buɗe kunnayenka. Aure da soyayya ku kai da mai ƙaunarka, ku ɗau amana tawa. Yar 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 muna kiɗa, yar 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 mu rausaya, yar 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 muna kira.
Kai, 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 kai. Ikon Allah. Ai, in kai a hankali ma, ai zan bar ka shige gaba ma. Wannan za a ɗan To banda abinka a kuma Hausa mana.
Saki.
Ga ka ga ita mana. Yanzu ai ba za mu bari wani abu ya shiga tsakani.
Zahiri.
Yanda Allah ya sa muka je muka ɗaura. Kai kuma sai mu shiga kamar ɗan doka. So,
Ango da amarya shalugude. A kuma yayi wallahi.
A'a.
Habibu ka gansu ba?
Shi ne.
Eh, an ce ranar wanka ba a koyan cibi.
A saki fuska mana. Lokaci ne yanzu wanda za a saki fuska. A wata.
Wai kaga, sai da ta ɗan yi satar kallon sa. Tafiya ma za mu yi mu bakku. Allah sarki.
Allah ke murmusa mana.
Ka ga waranta. Da wannan gaya wannan dariyar. Tun ran da aka ce ya ci jarabawa ta talauya.
Mu ya tamun basira kenan, na ga yanzu Allah kamar ba a san muna yi ba.
A'a, Habibu ne zai kamo mu ita.
Eh, duba, saki fuskar ki da Allah. Kin ga, mu ba ya mana haka. Wannan ai ƙauyenci ne.
Gaskiya.
Kin ga mu yanzu kawai yanzu lokaci ya kanmu ya riga ya waye, wanda duk wannan abin da kike ba za ta kai ki ba.
Na aji za ki tashi zaman ta.
Taso, taso.
Shi da kansa shi take da
Ka ga kafa, ka ga kafa. Ka samu ta ɗauka shi ta ringawa. Ta ɗauka shi zauna to. Zauna. Ba ai gani muka kin tsaya abin nan sai wani wanda kike.
Ka san
To ya baki gyara shan ba.
Shan ya baki gyara ba. Oh, ai shi ke da ruwa ta sha. To abin da muke
Da fatan dai an iya girki.
A mun dawo daga tasani. Ba da ba nan magana na sani. Mu dai buƙatar mu ki ji ki toshe kunne. Ki gani ki kau da idon ki. Mijinki mijinki ne, ki tsaya ki yi biyayya ta aure kamar yadda ta dace ki. Ba don komai ba, saboda auren nan shine manzon Allah yake ganin yake alfahari da zuri'ar da za a haifa na gobe kiyama. Dan haka ki tsaya ki yi mijinki biyayya sau da kafa, aljannan ki tana cikin in kin sake ya dace ya baki, to shi kenan kin girma. Allah ya ba da zaman lafiya.
Kuma me mu ce ko? Tunda mun ga abin.
Sai da zan kuma sai nan da mun ya. In dai an ga abu wani al'amari.
Ta ji
To ba sallama ba. To menene na je? Allah a jama'a
wallahi ba mu
Allah ya nake yayi.
Allah ya
mana.
Kai kai kai. Ai wato na gaya ma. Ba ba a magana. Ai shi ne.
Na gaya ma sai dai addu'a kuma yadda ke karɓar albashin gwamnati Allah yana karɓar maka albashi.
Allah Allah kana magana da alamun kuɗi
Yana da ya da Allah tashi.
yare
Kan baka shiga ɗakin ba ka fara shiri da wata Allah ya faɗa.
Ba a yi saurin yin haka ba.
Ahmad,
Barista.
Ahmad, ya aka yi?
Barista.
Ya aka yi?
Bari mu gani, bari mu gani.
Ahmad, ya ne? Barista. Kai, wani abu da ke amma kai ba shi kama shi, kama shi da Allah ba Allah ba. Kama shi da zan yi maka magana ko? Mu je, mu je, mu je Allah. Mu je, mu je, sauri.
Ɗauki hannunka ka matse shi haka magani. Kana jin wannan dannawa da zan yi? Kana ji? Za su ji. Allah ya ji. Thank you. Sani yaya?
Salamu alaikum.
An za ka.
Yawwa.
Ya hanya.
Lafiya lau. Ahmad, ya jikinka? Za ka iya tafiya gida. Sai dai ka bari sai da ga wayan ka cikin mota.
Na gode.
Sai da safe.
Shirin.
Yawwa. Ahmad. Wai me yake faruwa ne don na ga fuskarka duk ta sauya?
Gaskiya ban gane wannan hali ba. Sai kullum kin da kin san baka dawowa sai 6. Wani lokacin ma sai dare.
Ba Ahmed, ai ko dai kana da gaskiya, amma dai ai bai kamata ka yi wannan maganan ba, don ka san na gaya ma irin matsalar da nake fuskanta gurin aiki, kuma ka amince, to bai kamata ya zama wani abin damuwa ba.
Wato hakan ya sa na bar ki dawo ki daga gurin aikin ko?
Ban gane ba Ahmed, ya kake irin wannan maganar ne?
Abin da nake nufi.
Ahmed, da Allah in wasa kake ka bari, dai yanzu ma da kake magana ji nake kamar a mafarki ne.
Na yanzu ka sake cewa gaskiya.
Na ji Ahmad, zan gyara.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Mutanen za su rage nauyi. Kuma kin yi ƙoƙari, kin ba da gudunmawa. Sai dai mu ce Allah ya saka miki da alheri.
Amin.
Mun gode.
Kake? Ya jikinka? Ahmed, gashi na gani nake bari in siyo ma don na san zaka so. In ba karɓi mana. Ahmed, na biɗa a canza min gurin aiki matuƙan ba za su rage min lokacin tashi ba.
Wannan ma ba rikici. Ki je ki abin da zai dace a kai.
Me yasa za ka ce matsala ta ce? Ahmed, kai kake kuka da ni cewa ina dawowa gida a makare. Yanzu dan na nemi a canza min lokacin tashi shine kuma ta zama a canza min wajen aiki shine kuma ta zama matsala ta?
To matsalar waye?
Ina wuni? Na gajiya.
Ba gajiya, ya fama da jama'a.
Jama'an sai haƙuri.
Kin tashi ne?
Eh.
Kuma na tashi gida zan zarce ko zan dropping ɗinki tunda hanya ta ce ko?
Kawai na iya ma in je in shiga taxi.
A haba, ga ki kashe kuɗin ki a mota. Bismillah, shigo sai an ajiye ki.
To.
Yawa. Shigo. Sai ki gaida mai gidan ki na gaishe shi. Allah ba da.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ahmed. Ina wuni?
Lafiya na.
Na gaji.
Ba gaji. Waye wannan?
Oh, wancan Dr. Usman ne, medical director ɗin.
Kuma shi ne sai kawo ki a gida.
Ahmed, abin da kake yi ya saba ma addini da kuma al'ada. Allah dai ya san ina iyakacin ƙoƙari na a kanka, amma kana neman ka ɗora min wani abin na daban.
Allah zai daina gaskiya.
Amin. Na wuce ciki.
Ahmad,
Kamar.
Ya sauƙin ciki?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi. So na ɗan kwana biyu ban leƙo ba ne, na ga yana da kyau in leƙo saboda in duba ka. Duk da cewa ina cikin wani tension na Kotu, eh wallahi, case ɗin nan yana damuna matuƙa.
Na kotu ko? Ani ba wanda ke damuna illa matsala Aisha.
Maganar wa?
Aisha. In ta tashi dawowa, ba ta dawowa sai 6 zuwa 7. Ta dawo da wuri shine 5:30. Wani abun ban haushi ma, Medical director ɗin shi ke kawo ta.
Aisha? Gaskiya ba zai yi ba. Matarka ta aure kuma matarka ta sunna a ce tana irin wannan ɗabi'a, ba zai yi ba. Ya zama dole a kanka ka tashi tsaye ka san matakan da za ka ɗauka na maganin wannan al'amari. Kuma Ahmad, ina so in nuna maka wani abu. Hakika biri ya yi kama da mutum, amma abin da nake so da kai, ni kaina saboda lalurar da ke ciki zan taimaka maka wajen maganin wannan al'amari. Allah kyauta. So Ahmad, Allah ƙara ma lafiya. Allah kyauta.
Na gode.
Sai ka gani ko? Kuma inda wata matsala ka aika mu.
Ali? Ali? Ali?
Na'am.
Canza mun tasha.
Ya ƙara ne kuma.
An gaji ko? Hai.
To mu je. ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aisha, Ina gajiya.
Na'am. Zanna mu.
Zo mu zauna. A suna zauna.
I'm very happy that bayan da zo miki da shi yanzu bayani ne mai ƙarfi. A wannan conference ɗin da muka je, na haɗu da wani specialist mutumin China. Yana aiki ne a wata medical center a can. Su kuma a irin bayanan da muka yi da shi, suna warkar da masu paralysis. Musamman ma idan dai ba ta yi ƙarfi sosai ba.
Na gode. Na gode ƙwarai da gaske.
Duk irin bayanan da ko kuma hanyoyin da ya kamata mu bi, na zo da su da a rubuce. So in na zauna a office zan tsara abin da ya dace sai in sanar da ke.
All right, sir.
Thank you.
Thank you very much.
All right.
Thank you. Salamu alaikum. Ahmed. Ahmed. Wani albishir ne, kai dai karɓa ka kai.
Na bara maka tambaya. Na matakan wannan.
Oh, wannan katin na wani client ɗinmu ne da shi da iyalansa asibitin ma ake duba, kuma medical supply ɗinmu. Hatta ma wannan kujerar ma wajen sa muke.
Aisha.
Ki mun wayo.
Me ya magana wayo a cikin wannan? Ka fa iya karatu, me ya sana'a mai wannan fatan? Sai dai ban za ka ki fahimta da gangan.
Na fahimta Aisha. Na gaskiya ban gamsu.
Zan amince ban ga matata tana alaƙa da maza da ban san su.
Amma ka san yanayin aiki na ko?
Kwarai.
Ina yin aiki. Saboda haka fitowar ki nake Aisha. Sai ki aiki.
Ahmad, yanzu me ya kawo irin wannan? Daga ɗan wannan magana shi kenan kawai sai ka fara magana haka?
Shi ne san ce je ki aikin naki.
Ahmad.
Ni Aisha wayyo Allah, miji garan bai kyauta ba. Ni Aisha wayyo Allah, miji garan bai kyauta ba. Yau gani na tsuguna gunka, na biɗar alfarmarka, aikin da kai bai daidai ba. Dan so ka sake tunaninka, yau gani na tsuguna gunka, na biɗar alfarmarka, abin da kai bai daidai ba. Ni ce ina tsantsar sanka, ni ke ɗaukar nauyinka, na baka da ka bukatunka, to bai kamata ka mance ba. Da safe ni ke ma wanka, abinci baki nake baka, na tsare duka haƙƙinka, amma ko ban yi gwaninta ba. Yau ka tsaya da ƙafafunka, ka kuma toshe kunnanka, ka kora wacce take sanka, so kuma ba da khiyana ba. Amma ka ban mamaki, yau ka zamo ta makar zaki, dukkan nasiha ta kaki, laifin ga ko ban aika ba. Kayyo tunanin soyayya, wadda muka yi ta a can baya, yau ka ɗora min kaya da bai kamata na ɗauka ba. Ka ɓata min sunana, ka gurɓata tunanina, har na fara tsanar kaina, laifin ka ba zan manta ba. Ni da kaina mu rabu da mijina. Aisha ni ya zan yi da kaina in rabu da mijina. Ya sake ni
Bai kai da za a ce sun damu kanku. Sai shi aure nufi ne na Ubangiji. Idan Allah ya yi cewa matarsa ce, ba inda za mu dole mu haƙura. Zaman ne ya dole, in kuma Allah ya yi cewa su rabu, to dole ne su rabu.
Amma dai ai kana ganin yaron nan fa za ka ga irin wahalar da yarinyar nan ke ba shi. Amma a ce har yau yaron nan ya manta abin da ke masa. Jinsa, shansa, komai wahala. Kai hatta komai ma da ka sani dai wannan yarinya ta ɗauki amma yau ya koro mana ita.
Ai yanzu ne zai gani cewa idan tana da amfani zai gani. Idan Aisha ba ta da amfani a tare da shi, yanzu ne zai gani.
To ai shi kenan.
Kai dai kallo dai, kallo dai, kallo dai, ba ka da aiki sai kallo. Ko? Ina Hawa?
A ta fito, amma nan ta kuma.
Hawa? Hawa? A'a, ba ta. Wani ke a cikin ne? Ruwa nake ɗaukawa. Muhammad, dama abin da ya sa na kira ku ga ka ga Hauwa. Kai yanzu za ka koma gidan yayanka. Ka je can ka zauna ka dinga kula da su kamar yadda ya kamata. Sannan ita kuma za ta dinga kai abinci safe da rana da yamma. Kana ji ko?
To hajiya, ni makaranta ta fa?
Ha? Kana kamar ba tana makaranta ba? Idan ta tashi da safe, ita za ta dinga kafin a tafi makaranta za ta fi da abincin shi na safe. Kai kuma idan kana tare da shi ba zai hana ka zuwa makaranta ba. Wannan ba zai hana ka ka je makaranta ba. Ka ji ko? Ke kuma za ki dinga kai abinci safe da rana da yamman nan. Idan kin taso daga makaranta abincin rana ki kai, abin da nake so kenan. Ki dinga yi. Kuna ji? Ai shi ne ni abin da nake ji kenan, yaran nan. Idan sun tashi za su ayi babu shawara ba komai sai su tashi su wuce a yaran zamanin nan da ba jin magana suke yi ba, ba irin su nan yanzu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya barka.
Muhammad.
Eh, a wannan kika zo? Ya wasanni.
Ya ɗan jima.
Muhammadu, ka kyauta kenan. Ka fita ka bar ni a nan tun safe. Ina zaune ni ɗaya. Ina son cewa ya ba da zan yi. Fitsari ne a zaune. Kuma da Allah ya kawo wata bara. Ya zan yi?
Yaya, ka yi haƙuri. Ka san yanzu lokaci ne mun shiga wani lokaci na jarabawa. Muna zana faifa. Ba lallai ba ne lokacin da na saba dawowa a kan kari in dawo. Don hankali na ya kasu kashi biyu. Ina hankali na na nan, hankali na na can gurin jarabawa. Shi ne dalili, amma ka yi haƙuri yaya.
Yanzu ka nuna girba?
Ba haka ba ne yaya, ka yi haƙuri. Dama akwai wata shawara da nake so in bayar yaya. Tun yanzu na fara zana jarabawa. In so samu ne kai haƙuri ka koma can gida. Inda can kaga da mutane za a dinga kula da kai. Tunda ni ba na samun dawowa yanzu a kan lokaci. To shi ne na gani ya dace ka koma can. Inda wannan cutar taka ta zama lallai sai da kulawa, sai da mutane a gurinka. In ba haka ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Wato kana nufin kai ba za ka lura da ni ba kenan ko? Ka ɗauki ni ka mai da ni gida.
Ba haka ba ne yaya. Bara in shiga cikin kai.
Ahmad. Sannu. Ina Hauwa? Tare da ƴan ƙawayenta unguwa. Wannan yarinya ba ta jin magana. Ina kika je?
Ya kawaye na da suka zo kantin
Hauwa, na gaya miki idan ba na cikin gidan nan ba ki zauna tare da ɗan uwanki, kai ki je ko ina sai na dawo? Eh? Kika raka su ina? Sai kuma ta kama lafiya? Muhammad, ka je gurin kawunku. Sai na zo izo shi don Ahmad ya tashi.
Hajiya, kakan da an kira wa Aisha tunda ita ta san irin maganin da za ta ba shi, ita take duba shi a
Ya Allah ta shirye mu na ke. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muke dogon turanci.
Ranki ki daɗe, manyan ƙasa ke nan ta manya.
Wallahi kwana biyu kin ki ni.
Ke ce dai ba ki da zumunci, ke ma kin san yanayin aiki ya aiki.
Abu ya kace za ki ni yanzu saboda ke kin ga gwamnati ce za ki ce ni ma na.
A'a ba wa a yi haƙuri. Ke ma kin san wallahi aiki ne yayi yawa.
Wai shin kin ji labarin abin da jikin Ahmad ko ya dawo?
To ni muna zuwa duba shi ni da Habib.
Yanzu haka ma Hadiza shi kullum sai ya ji.
Da gaske kike?
Saboda ki sani bayyana tukunna?
Ban sani ba. Amma ba komai. Zan je in duba shi.
Gaskiya ya kamata ki je ki duba shi.
Zan je. Na gode.
Wanda kuma aka dama aka biyo ni. In ba za ki zo ba, ni na zan je biyo ki ofis ɗin tunda ni.
Mutum za ki da ni, wallahi zan zo. Ina
Nan da aiki ke zan maka in zan je. To na tafi ni zan. Ba na da gida mun gida kina aiki zan ɗaga kikan aikin ki ba. To sai mun sake haɗuwa.
Gaskiya na je na duba Ahmed, na same shi a cikin wata mugun ciwon hali.
Aisha, wani abu kike ganin ya kamata a yi?
Akwai dai wani santa da na sani a China da suke da ƙwararrun warkar da irin wannan cutar. To amma gaskiya za a kashe kuɗi.
Allah ya sa. Ko ma za ki ne? To shi kenan.
Sai an jima.
To na gode. Na gode.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, doctor.
Na'am.
Allah ina gajiya.
Yawwa. Ba gajiya.
Sannu da. Lafiya ko?
Lafiya lau, na dai zo in ganka ne. Kuma da yake ina tafe da wa'ansu abubuwa biyu.
Okay. To shi kenan. To ina sauraron ki.
Daman na zo ne in ji ko maganar ka ta ran nan ta kwanakin baya ko tana nan ko ka janye.
Magana ce fa?
Maganar aure.
Aure. Kuma auren da yake da shi ki yaya da shi?
Haba Alhaji. Kai ma ka san idan ina da aure, da da magana auren nan ba za ka gani a nan.
Kina nufin yanzu, eh? Haka ne. So, kin san yadda Hausawa suke cewa soyayya ba ta tsufa, sai dai masu yin ta su tsufa. Sanda nake miki yana nan cikin zuciyata, bai ragu ba ko kaɗan. Amma me kike so ki ci?
Dama ni ya ce ne in ji dai ko maganar tana nan ko ka janye to.
To, zance na gaskiya ban janye ba. Kuma in ma soyayya ta tafi, to ta dawo.
To na gode.
Sai me kuma?
To gaskiya ni yanzu da sharaɗi.
Sharaɗin
To ka san me sadaki na? Gaskiya akwai wani wani. Ba ya da lafiya kuma ya rashin lafiyarsa na buƙata a kai sa China. To in za ka iya ɗaukar nauyin wannan ka biya sadaki na.
Aisha, na fuskanci wato har yanzu ba ki gama fahimtar irin ƙaunar da nake miki ba. Dr. Aisha, magana sadaki daban. Magana kai ɗan uwanki asibiti a ko'ina ne a duniya daban. In na kai ɗan uwanki asibiti na biya mara kuɗin magani ya samu lafiya, ɗan uwana ne ma kuma aiki na ne. Mazancen sadaki yana nan a shirye nake da na baya kamar yadda shari'ar musulunci ta ajiye. Wannan ki saki jikinki ba wani abu. Ƙaunar da kike mun wacce kika riƙe kin gama biya na. Dokta.
Alhaji, na gode. Na gode ƙwarai da gaske.
Kin gode, amma ni har yanzu ban ga godiya a fuskarki ba. Da ki murmushi yawwa. To ni ma na gode. Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya gidan?
Lafiya ne.
Ya irin development?
Ƙwarai da gaske. Amma da akwai wani ɗan taimako da nake so ta ɓangaren ka.
To me kenan fa?
Na samu wanda zai kai Ahmed, amma zan haɗa ka da shi a matsayin da kai da Ahmed yayyina ne. Sannan kuma idan ka je gidansu Ahmed yana matsayin wanka ne.
Amin. Menene hikimar yin haka? Kin san duk abin da muka ce za mu ɓoye gaskiya zai iya tashi fa. Akwai wani abu, wata hikima yin haka?
To, na san da haka, amma wannan hanya ita kaɗai ce za mu iya bi mu taimake shi. Amma kar ka samu damuwa, in kun dawo, in na dawo zan ma bayani.
Amma to shikenan. Shikenan.
Na gode.
Allah ya sauke.
Sai na zo.
To shikenan.
Na jima.
Aha.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya. Sanda zuwa. Da haɗe da illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
A wani ne?
Oh, Allah na gode maka, Allah na gode maka da ka ba wannan ɗana wa lafiya. Sanda zuwa. Zauna, zauna. Zauna. Ahmed, sanda zuwa. Sanda zuwa.
Da gari ne.
Ka ji sauƙi sosai?
Kalma.
Alhamdulillah. Yanzu da zuwan ko kuwa?
Zuwan kenan. Albarka da lokacin albarka.
Kai, sanda zuwa.
Da gari ne.
Ki je ki kawo masa ruwa mana. Shiga da akwatin.
Duk ka tara jama'a a waje, kowa yana jira ka fito, ana ina ango, ina ango, ko tsohon soyayya ta sai da ku.
Lallai Dr. Usman, ashe abu ma har da kai ake mai?
Kin ga yanzu duk dai magana ta ƙare. Wato an ce bakin alƙalami ya bushe. Duk wani sauran bayani bari mu je mu dawo.
An gama.
Ayo Allah barisa. To, madalla. Thank you.
Assalamu alaikum. Barisa Ahmed. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Ya aka ji jama'a kuma? Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Na gaji, alaikum assalam.
Alaihi Salisu.
Amma wai hanzari ba gudu ba. Nan tambaye ka. Dama ka san barista?
Ƙwarai ku, kyakkyawan sani.
A ina?
Mutum Dr. Aisha ne.
Dr. Aisha wace?
Dr. Aisha wani.
Abin da sa nake mana dogon tambayoyi? Ai wanta ne. An taɓa gabatar da shi a waje.
Ya ke. Shi ya fara auren ta kafin ka aure ta, sai da ya aure ta ya sake ta sannan ka zo ka aure ta. Bayan haka, kuma ni ne wanda aka gayyata baƙo na musamman lokacin da za a yi reception ɗin su na bikin su.
Kai.
Lokacin da ya samu stroke, asibiti na aka fara kwantar da shi, na fara ba shi treatment kafin a ɗauke shi a kai shi wajen samun lafiya. Ƙwarai da gaske.
Wato,
Ko shakka babu. Zan binciko ma katin da aka gayyace ni bikin reception ɗin nasu.
Ai dogon bayani ne. Wato, ka gane irin
Me ke faruwa ne? Alhaji Hamisu.
A gaskiya ba abin da zan ce maka da kai da ɗan uwanka. Zan ce na gode. Na gode ƙwarai da gaske, Allah sa albarka kuma Allah ba mu tare. Saboda in ba dan saboda ku ba, wannan lafiyar ta wanta ba samun ta ba.
To, Allah ne abin godiya. Amma kuma ka yi wa Aisha godiya.
Ina ruwan Aisha kuma cikin wannan magana?
Abin da yasa na gaya ma wannan magana, wato akwai ban dai niyyar faɗa ma ba, to amma sai na ga bai kamata a ita ci gaba da ɓoye-ɓoye ba. Wato akwai wani muhimmin abu da ya faru wanda ita Aisha ta ɓoye ma bata sanar da kai ba. Kuma Aisha dai a taƙaice ita ce sanadiyar samun lafiyarka. Kuma abin da ya faru shine, wato akwai wani lokaci da ta zo ta same ni a ofis, take neman hanyar da duk za mu bi domin mu taimaka maka samu lafiya. To amma gaskiya ni ba zan iya ba, abokina ma ba zai iya ba. Saboda haka hanyar kawai da muke ganin za mu iya bi shine wannan. Kuma wato mutumin da kake zargin Aisha da cewa yana neman ta, to shine ya sanadiyar samun lafiyarka. Don duk wasu wahalhalu a kanka. Saboda haka ka zargi Aisha ne ba da laifinta ba. To wannan shine gaskiyar abin da ya faru. To ai ya riga ya faru. Kar ka damu kanka. Ba gama samun sauƙi kai gaba ɗaya ba.
Ahmad, abin da nake so da kai ko? Ka je ka samu Aisha kawai ka bata haƙuri.
To a Habibu, ni abin da nake ji.
Kaga da kake ji. Ba wani abu da kake ji. Ka je ka same ta ka bata haƙuri. Shi ne kawai abin da za ka yi.
Zan je da daddare.
Shi ne kawai yafi.
Insha Allah zan je.
Shi ne yafi. Kai ne baka da gaskiya. Saboda ka yanke hukunci cikin fushi, ba kai binciken me faru ba. Ni zan je.
Ne ta hawa. Aisha.
Na'am.
Ba wani abu ne sa na zo wurinki. Illa da roƙi gafarki. Kan irin laifukan da na miki. Na zo ne Aisha. Don ki gafarta min. Aisha. Na san na yi kurakurai. Wanda bai dace a ce na yi su. Amma kin san ya Rasulullah yana cewa kowane adam ya laifi ne. Amma mafita daga cikinsu su ne masu tuba zuwa ga laifukansu. Aisha, na san ban kyauta ba. Na san ba wata kalma, kun ba wani abu da zai goge irin wani laifukan da na miki. Aisha, mutum ajizi ne, kada ki bai ci goma ba. Dan Allah ki taimaka ki yafe mu. In ba haka ba na san tun a duniya Allah zai fara saka miki. Allah ki yafe mu Aisha.
Ahmad, ba komai. Na yafi ma duniya har lahira. Dama na san laifin zuciya ce.
Aisha, na gode. Aisha. Dan Allah Aisha, na roƙe. Na san da na kuskure. Amma ina roƙo ki ƙara bani wata dama. A mai da auren dan na fahimta ƙwarai yana muhimmanci a cikin rayuwata. Aisha, idan baki dawo ba, wani abu zai same ni. Taimaka mu.
Ahmad, ina matuƙan ƙaunarka. Amma yanzu bakin alƙalami ta bushe. Yanzu na riga na ɗaura aure. Tarewa ce kaɗai ta rage min yanzu.
Zan samu ba. Yau duniya duk ta ni, bakin ciki ya same ni, ki taimake ni ki yafe ni, don rayuwa ba ta kare ba. Yau ni na rasa me zan yi, dukkan gabbai sun sanyi, ƙarshe ma mutuwa zan yi, in Aisha ba ki yafan ba. Bana musu ba jayayya, Allahu ya yi wa sakayya, kiyo tunanin soyayya da ni da ke ba ta kare ba. Bana musu ba jayayya, Allahu ya yi wa sakayya, kiyo tunanin soyayya da ni da ke ba ta kare ba. Na karɓi dukkan laifina, kana a yau na gurfana, bare ki share hawaye na, na tuba ba zan kara ba. Ki zo ki share hawaye na, na tuba ba zan kara ba. Aisha ki share hawaye na, na tuba ba zan sake ba. Ki zo ki share hawaye na, na tuba ba zan kara ba. Aisha ki share hawaye na, na tuba ba zan sake ba. Ki zo ki share hawaye na, na tuba ba zan kara ba. Aisha ki share hawaye na, na tuba ba zan sake ba.
Allah Salisu.
Ake saurare dokta.
Ka san wani abu ne?
Sai ka faɗa.
Mun amfani. Ina da shawara. Sai nake so in baka.
Haka.
Kuma insha Allah in ka ɗauki shawarar nan za ta maka amfani. Wato a matsayin na amininka wanda nake jin duk duniyar nan ba wanda zai iya baka shawara mai amfani
Haka.
wadda ta fi wannan. Domin na san dangantakar Dr. Aisha da tsohon mijinta wadda ka aura amarya wadda bata tare ba.
Lala na fahimce ka, dangantakar Dr. Aisha matata ko da tsohon mijinta, haka bayani ne?
Kwarai da gaske.
To ci gaba.
Har yanzu tana son tsohon mijinta. Domin ni tare muke aiki da ita. Shawarar da nake so in baka.
Tsaya. A gaskiya dokta, wato ba na son ba musu, amma ganin nake labarin nan naka kamar akwai ɗan
Ai wannan magana ba kwanto a cikinta. Gaskiyar magana nake gaya maka. Domin asibiti na take aiki kamar yadda ka sani.
Haka.
Zan shawarce ka ne a bisa Ka yi ƙoƙari ka yaƙi zuciyarka, ka fi ƙarfin zuciyarka a cikin abu biyu ka yi su. Na ɗaya, ka sauwaƙe mata ta koma ta auri tsohon mijinta, domin shi a yanzu ka riga ka san ya samu lafiya, ya dawo yana son ta, ita ma kuma hankalinta na gare shi. Idan ka haka, ka ceto rayuka guda biyu.
Haka. To, mutum ba ya ta mutane. An ce wa ɓarawo ya gudu. Amarya ba kya laifi. Ni kuwa akwai wani hanzari ba gudu ba. Tunda nake zuwa gidanku, ba ki taɓa kirawo Ahmad mun gaisa ba. Baya nan ne?
A gaskiya Alhaji, ka san an ce a ranar wanka ba a ɓoyen cibi.
Haka ne.
Gaskiya Ahmad tsohon mai gidana ne.
Aisha, ina gode da Allah ya sa ba ki wahal da ni ba. To amma ni ina ganin kamar har yanzu akwai soyayya tsakanin menene gaskiyar lamarin?
Gaskiya Alhaji, ina son ka saurare ni da kunnen basira.
Haka ne.
Kuma Allah shi kaɗai ne shaida game da wannan maganar da zan yi.
Haka.
Ahmad dai da kake gani shine nasara, shine sirrin nasarar rayuwata.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Haka ne.
Mahaifina ya rasu sanda na gama makarantar sakandare.
To.
Ahmad shi ya samar min admission na shiga jami'a, ya kuma zaɓar min kwas ɗin da zan yi, ya kuma bani ƙarfin gwiwa in ƙarasa in yi makaranta.
Haka ne.
Da wannan abin ya same shi, ƙaryan da na ma ita kaɗai ce hanyar da abin da zan iya yi in ceci rayuwarsa.
Gaskiya.
Na aure ka Alhaji tsakani da Allah yadda musulunci ya umarci mace ta yi.
Haka ne.
Kuma ƙaryan da na ma ne don dai in ceci rayuwarsa.
Tsakaninki da Allah, kina da sha'awar komawa gidan tsohon mijinki Ahmad ko kuwa? Ba kuka ya kamata ki ba. Ya kamata ki gaya min abin da yake cikin zuciyarki. Aisha, ina ganin mafi sauƙi shi ne in sauwaƙe miki ki koma gidan tsohon mijinki. Shi zai fi zama mafi alheri gare ni, gare ki, ga rayuwarmu gaba ɗaya. Don haka na yi miki saki wanda shari'a ta yarda da shi, saki ɗaya. Ki koma gidan tsohon mijinki. Allah ya ba ku zama lafiya. Duk irin abin da na kashe miki na kuɗi ko wani abu, na mallaka miki shi duniya da lahira, ba na neman komai. Tashi jiki. Ba komai Aisha. Ba komai. Ba komai.
Aisha, Aisha ta.
Ahmad taho sahibina.
Ahmed taho sahibina.
Na taho gun sahibata.
Ahmed taho zo da sauri.
Masoyiya ki zama zauna domin ki share min hawayena.
Ahmed dole zan zo tun da kanka kake kirana. Akan ƙaunar ka na ɗimauce har da na zan mutu a barkwatance.
Aisha kar ki damu domin na san min gidaje. Idan na gan ki gaba na sai na ji mulki a can a raina.
Sarauta na naɗa ka ka zama sarkin su da ƙauna. Mijina ne a nan kuma sannan mijina ne a janna.
Ka yarda da wanga zance ya zan jalale Ubangiji na. Ya Aisha mata ta kaina ya kike tallafi rayuwata.
Ka mamaye zuciyata samanta har zuwa can kasanta.
Aisha ya Aisha ta.
Ahmed taho sahibina.
Na taho gun sahibata.
Ahmed taho zo da sauri.
Ya Aisha ki taho mu zauna.
Na taho gurin sahibina.
Ke ce a bar tunani na ni begen ki ba zan bari ba.
Ni kam na amince lalle raba mu ba a iya ba.
In dai har wata ya bullo to lallai ko kaga zara. Yau ni ne watan da ya bullo ke ce kuma zara. In dai har wata ya bullo to lallai ko kaga zara. In dai har wata ya bullo to lallai ko kaga zara. Yau ni ne watan da ya bullo ke ce kuma zara. Romeo har da Juli da Laila duka ‘yan an haɗa su.
Zuba hai na gaba ɗaya duk soyayyar mu ta ɗara su. Dan autan dai mazaje ni ka fi guna ka ɗara su.
Sarauniyar mata lallai dukkan suke tsara su. Gimbiyar mata kyakkyawa ce a bar kwatance.
Kyawun ka ya ban mamaki har ma na ɗimauce. Na san na yi dace tun da mijina ya yi zarce.
Aisha ki bari aka kar da ki sani in kodi mauce. Inda ya wata ya bilo to lallai to kaga zara. Yau ni ne watan da ya bullo ke ce kuma zara. Inda ya wata ya billo to lallai to kaga zara. Yau ni ne watan da ya bullo ke ce kuma zara. Aisha ya Aisha ta.
Ahmed taho sahibina.
Na taho gun sahibata.
Ahmed taho zo da sauri.
Ya Aisha ki taho mazauna.